Jirgin ƙasan da zai dinga jigila daga Lagos zuwa Kano kenan. Kuma har yanzu hukumar da ke kula da jigilar jiragen ƙasa a Najeriya, wato Nigeria Railway Corporation, sun ce dab yake da ya fara aiki. Wannan kaɗan daga cikin jirgin ne. Kamar su gani, an fara ɗebo kwantenonin wasu 'yan kasuwa, an fara yin test da su ana kaiwa. Asalin magana ta samo asali na inda suke posting a shafinsu na Twitter, suka ce "Kano to Lagos Express Train Services to commence operations." Kamar gani, suka ce an yi gyare-gyaren duk da ya kamata a yi. Kuma suka ce ci gaba da ɗaukan fasinjoji da kuma jigilar kayayyaki daga Lagos zuwa Kano fa zai dawo aiki full time. Amma fa sai da wani hanzari ba gudu ba, wasu 'yan Najeriya suna ganin da cewa ta yaya za a yi hukuma ta yi posting da wannan rubabban jirgin, sannan ta ja musu zagi a idon duniya. Da dai hukuma sun ce sun yi amfani da wannan ne domin a yi test, a tafi a hankali a yi test a ga babu inda ya balle. Kun ganci za a yi wani amfani da wani ɗan ƙaramin jirgi wajen nuna babban aikin nan, kun gansu da iri iri. To mu koma kan labarin. Newspaper ta farko sun ce wannan jirgi zai bi ta Kaduna ne ya shiga Minna sai ya tafi Lagos. A wata newspaper kuma na gani wai zai biyo ta Abuja ne tukunne ya shigo Kaduna tukunne ya zo Kano. To amma kamar layi biyu ne, ɗaya zai taso daga Warri, shine wanda zai bi ta Abuja ya shigo Kano, ɗaya kuma zai taso daga Lagos, shine na ga wanda zai biyo ta Minna. Ko ma dai mene, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alheri. Shin me ra'ayinku na wannan jirgin ƙasa? Allah sa mu dace.